A cikin kissar Annabi Musa akwai mata da suka fito guda biyar zuwa shida. Na farko, Ummu Musa, mahaifiyar Annabi Musa. Allah ya ambace ta Alƙur'ani kuma ya jingina mata wasu ayyuka. Daga ciki, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Anan an yi abubuwa guda takwas Allah ya mahaifiya Annabi Musa: labari biyu, umarni biyu, hani biyu, bishara biyu. A cikin aya ɗaya abu takwas. Wa auhaina ila ummi Musa, wannan labari ne. An ardi'ihi, ki shayar da shi, umarni ne. Fa iza khifti alaihi labari ne. Fa alqihi fil yammi umarni ne. Wala takhafi hani ne. Wala tahzani hani ne. Inna radduhu ilayki bushara ce. Wa ja'iluhu minal mursalin ma bushara ce. Kun ga a aya ɗaya labari biyu, umarni biyu, hani biyu, bishara biyu. Saboda haka Fir'auna da yake kashe 'ya'ya maza, ita kuma ta haifi namiji, sai ta ji tsoro za a kashe shi. Allah ya ce ba irin wannan ake kashewa ba, ɗanki ba za a kashe shi ba, ki shayar da ɗanki. Umarnin farko. In kin ji tsoro, labari, jefa shi a ruwa. Kaki ji tsoro, kaki bakin ciki, zan maido miki da ɗanki kuma zan maido shi annabi, kuma annabin ma cikin manzanni. Jariri ake gaya wa uwarsa cewa ta haifi manzo mursali annabi, kuma aka gaya mata ba wanda ya isa kashe shi, amma ki jefa shi a ruwa. Yanzu jefa ɗa a ruwa, mahaifiya ta jefa ɗanta a ruwa, in ba Allah ba wa za ka yadda da shi ya sa ka jefa ɗanka a ruwa kuma ya ce maka ba komai? Amma saboda ta yi imani da Allah, ta ɗauki kwando ta saka ɗanta a ciki, ta je ta jefa shi a ruwa tare da yaƙinin abin da Allah ya faɗa zai cika mata. Amma duk da haka, saboda raunin uwa, ta ce wa qala li ukhtihi qussihi. Duk da ta yarda Allah ba zai waɗanta ko ba zai bari a waɗanta komai ba, amma ta kira Yesu ta ce ke zo, bi shi a baya. Allah ba ya ce mata ba abin da zai faru, amma saboda uwa uwa ce, uwa mai tausayin ɗanta ne, ta ce duk da haka na yarda da Allah, amma bi shi. Qala li ukhtihi qussihi. Mata sun fito nawa a kissarsa? Biyu. Ga babarsa. Me aikin da babarsa ta yi? Haihuwarsa da shayar da shi da kula da shi da jefa shi a ruwa. Me aikin ƴan uwarsa? Ta bi shi a baya ta ga ina za shi. Sai mace ta uku, faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Sai aka yi dace a lokacin da igiyar ruwa ta ja Annabi Musa ta tafi da shi, ita kuma matar Fir'auna Asiya bintu Mazahim, first lady, ta zo bakin ruwa rangadi ga fadawa. Sai kawai aka hango kwando yana tafiya, wannan kwando yana ɗauke da jariri. Su kuma suna zuwa har gida su kashe jariri, yau kuma ga jariri a cikin kwando ya zo gabansu. Don haka sai ta ce a ɗauko shi. Ana ɗauko jariri, ga masu yanka a gefe. Suka ce dama Fir'auna ya ce duk da muka ga jariri mu yanka shi, to shi wannan shi ya zo har gida ba a yanka shi. Sai ta ce la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Ta ce sam, dama an ce ba taɓa haihuwa ɗa namiji ba, ‘'ya'ya mata ce ta haihuwa. Fir'auna ba shi da ɗa namiji, kuma ya ce shi Allah ne, in ba shiriri ta Fir'auna ba. Saboda haka aka tsinto a nan Musa aka kawo first lady Asiya bintu Mazahim ta ɗauke shi. An samu mata nawa kenan? Mata uku. To sai aka ce a nemo wacce za ta shayar da shi tunda jariri ne. Aka sanar ana nema a gidan president Fir'auna, wacce ta san za ta iya shayar da yaro ta zo. Kun ga mata za su cika saboda kuɗi ma. A ce za ki aiki a gidan president kuma na shayar da ɗan president, ai ba ƙaramin aiki ne mai tsoka ba. Mata suka cika, kowace ta zo ta bashi ruwa, ta bashi madara, baya karɓa. In ta bashi nono baya karɓa, saboda Allah ya ce babarsa ce za ta shayar da shi. Ai ya gaya mata ita za ta shayar da shi.
Duk wacce ta ba Annabi Musa nono sai ki karɓa. To wannan 'yan uwa tasa da ta biyo baya, a gabanta duk ake yin wannan abin. Sai ta ce musu, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Sai ta ce, kai, ku tsaura, ku tsaya in nuna muku wani gida, akwai wata mata ta iya shayarwa, ita ta ba yaro mama baya ki. In nuna muku gidan. Suka ce, a to ake nema ake kira wata. Sai aka tura daga gidan Fir'auna a je a ɗauko mahaifiya Annabi Musa ta zo gidan Fir'auna, ana neman ta, ba sai ita ta haife shi ba. Mahaifiya Annabi Musa ta taho. In ka dalla tubdi bihi laula an rabatana ala qalbiha. Allah ya ce, kun ga duk da wannan abun, wallahi saura Kirista ce ɗana ne. Allah ya ce sai na riƙe zuciyarta saboda uwa da ɗa. An kirawo ta, ga ɗan nata ba a kashe ba, alƙawarin Allah ya ci gaba, a kashe ɗanta a gidan Fir'auna ba. An kirawo ki ki shayar da shi a biya ki. Amma duk da haka sai da ta kusa ta ce, Allah sarki ɗana, Allah sarki ɗana. Laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Allah ya ce sai na riƙe, na ɗaura zuciyarta ta kasa faɗa. Ce ke sha mana, ta ce nawa za a bani? Haba baiwa Allah, ki duba mana. Ta ce ni ina ma sai na shawarci mijina ma sai ma ya yarda. Ta dinga yanga ana lallashinta. Sai Allah ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan wa lita'lama anna wa'adallahi haqq. Allah ya ce sai na maido da shi ga babarsa, ta zo ta shayar da shi kuma a biya ta, domin ta san alkawarin Allah gaskiya ne, domin kuma in sanyaya mata ido, in sanyaya mata ido ta ji daɗi a ranta cewa na dawo mata da ɗanta, na cika mata alkawari. Ta shayar musu da shi har shekara 2, ta gama shayarwa ta ba su ɗansu. Dama Allah ya ce to saura alkawari na biyu, zan mayar miki da shi annabi. Da haka a ranta tana jin ɗanta ba zai mutu ba sai ya zama annabi. Ita kuma uwar gidan Fir'auna tana son sa. Haka ya zauna a gidan Fir'auna har zuwa lokacin da rigima ta haɗa ɗan ƙabilarsa da ɗan ƙabilar Annabi Musa da ɗan ƙabilar Fir'auna. Ya zo kawo taimako, ya angaje ɗan ƙabilar Fir'auna ya mutu. Ashe wani ya gani, da aka zo ana neman wa ya kashe ɗan ƙabilar Fir'auna ba a samu ba, ashe Musa ya hankaɗe shi ya mutu. To da aka zo za aka sake yin faɗa da wancan, sai wani ya ce, a ni ma kana son ka kashe ni ka kashe wani. Nan da nan labari ya kai wa Fir'auna, Musa ɗan gidan nan naka shine ya hankaɗe maka mabiyinka ya mutu. Aka ce a kamo shi. Cikin fada Fir'auna kuma akwai masoyinsa, ya rugo da gudu ya ce, fitar da gudu, ka bar ƙasar nan, ana neman ka za ka kashe ka. A nan Musa ya fita daga ƙasar Masar sai doshi Madiyana. Yana zuwa Madiyana bai san kowa ba, kowa bai san shi ba. Sai ga wata rijiya, jama'a suna ɗiban ruwa, ga wasu 'yan mata guda biyu a gefe. An samu mata nawa? Biyar. Ga wasu 'yan mata guda biyu a gefe. Su 'yan matan guda biyu kiwo suke yi. In ga shi mata suna sana'a, kiwo suke yi wa babansu, tsoho ne. Sai ya ji tausayinsu, a'a, waɗannan ai mata ne, kuma gashi ana ta kokawa wajen ɗiban ruwa, su ko ba za su iya kokawa ba, suka koma gefe sai kowa ya gama a ƙarshe su so su ɗiba. Sai Musa ga to ga aikin annabi ya zo, ga aikin wanda ya san darajar mace, ya san kimarta ya zo. Sai Annabi Musa ya je ya ɗebo ruwan ya ba su, suka shayar da dabbobinsu suka koma gida. To a al'ada suna koma gida ne da yamma, saboda su suke ɗiba a ƙarshe. Sai babansu ya ga sun dawo da wuri, a dole ya tambayi dalili, me ya faru? Suka ce wani mutum ne bako, mutumin kirki, ya taimake mu, ya mana kaza, ya mana kaza. A nan ya ce ku je ku kira shi, ke tafi ki kirawo shi. Faja ihdahuma tamshi ala istihya'i, sai ga ɗayansu ta zo tana tafiya irin tafiyar kunya. Akwai tafiyar kunya, akwai tafiyar bazar bazar. Da mata suna tafiya tafiyar kunya, amma yanzu wata mace in ba kauce wallahi za ta hankaɗe ka. Me ya faru ne wai? Da an aka yi rasuwa, iyayenmu ba sa bin layin. In suka ce layin nan ido ya yi yawa, to ba sa bi. Yanzu ko sai an tambaya wace hanya tafi mutane, ko ba haka ba ne? Wace tafi mutane? Da ko mai mutanen ake gudu. Mun san lokacin da iyayenmu ba sa fita unguwa sai bayan asuba, su dawo bayan magariba, saboda dan duhu duhu yayi, ba sa son a gansu sun fita, ba sa son a gansu sun dawo. Yanzu ku zaɓa ake wani lokaci ya kamata a fita yadda ake za akwai mutane sosai.
Kun ga bambancin da da yanzu kenan. Saboda haka ihdahuma tamshi qala inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babanmu ne ya ce in kira ka ya maka sakayya na taimakon da kai mana, ka bamu dabbobin mu ruwa suka sha. Sai ce to mu je. An ce Annabi Musa alayhi salatu wassalam, malamai suna ƙarin bayani anan, suka ce sai ce mata, kar ki shiga gaba, ni bari in shiga gaba, sai ki dinga nuna min direction. Yana tafiya i gabas, i yamma, i kudu, i arewa, aka je ƙofar gidansu, sai ga mahaifinta a zaune. Annabi Musa ya bashi labari, ni ne kaza, ni ne kaza. Shi ma lokacin bai san waye ba, shi ma ya masa bayani. Wasu masu tafsiri sun ce Annabi Shu'aibu ne, wasu sun ce a'a, Madiyana da aka ambata ai ba a lokacin Annabi Shu'aibu bane, wani dai mutumin kirki ne cikin mabiyan Annabi Shu'aibu da ya rayu zuwa lokacin. Almuhimmu dai sun haɗu da wani mutumin kirki. To sai ɗaya daga cikin 'yan matan nan guda biyu, ashe tana son Annabi Musa, ta ce ya abatista ajirhu inna khairar man ista'jarta alqawiyyul amin. Baba, a bashi aiki, ka ɗauke shi aiki, maimakon mu mata muna fita kiyo, gashi baƙo ya zo bai da aikin yi, a karɓi CV ɗinsa a bashi aiki baba. Inna khairal man ista'jarta alqawiyyul amin. Ai wanda ake ɗaukan aiki dama ana son mutum ya zama mai amana kuma ya zama mai ƙarfi. Haka ce to ina ta gane amanarsa da ƙarfinsa har ta bada wannan, ta cika masa CV haka da waɗannan abubuwa masu girma. Aka ce ta gane ƙarfinsa yadda ya je shi kaɗai ya buɗe rijiya mai wahala buɗewa, ya shiga turmutsutsu ya ɗebo musu ruwa ya ba dabbobinsu. Sannan ta gane amanarsa da ya ce ni in shiga gaba, ke ki bi ni a baya saboda ki nuna min gidanku. To shi kuma baban sai ya ce to zan baka auren ɗaya daga ciki, domin wacce take son sa watakila kuma shi ba ita kuma a cikin bin shi yasa bai ce to zan baka wannan ba, sai ya ce ni uridu anunki haka ihdabna tayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Ina son aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa mata guda biyu, amma za ka yi min kiwo na shekara 8. Fa in atmamta asharan fa min indika. In kaga za ka yi shekara 10 kana min kiwo, shine sadakin ƴata, ban fa takura maka ba, amma uridu an ashqa alayka. Annabi Musa ya ce ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alai. In na ɗauki 8 ɗin ko na ɗauki 10 babu damuwa. Ma'ana ya yadda kenan zai yi wa babansu kiwo na shekara 10, shine sadakin aure. Aga sarkin shanu wani ya zo ka ce ga shanun ka a bayan gari, ya je ya kiwo na shekara 10. Saboda haka annabi Musa ya gama wannan mudda ta kiwon nan, aka bashi matarsa, ya ɗauke ta kuma ya koma Masar. Shine kuma wasara bi ahlihi da aka yi ta bayani, ahlihi, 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 suka yi ta tafiya da matar. Shi ma kuma ya nuna mata halacci, domin da ya zo ya ji suna jin sanyi, ya ce ku tsaya a nan, zan je ga wuta can na hango, in je in kawo muku abin da za ku ji, la'allakum tasdalun, in kawo muku abin da za ku ɗan ji ɗumi da shi. Kun ga yadda ya tsaya wa matarsa wajen nema mata abin da za ta ji ɗumi da shi. Ashe wannan kuma alama ce Allah ne ya kira shi gurin ya bashi wahayi. Ga wannan kisa tana cike da bayani akan mata ko mun kawo guda nawa? Guda 5.